Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai mutumin.
'Yan sanda da tsaro.
What the police expect from you is, please be attentive. Be at alert always.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri mai taken 'yan sanda da tsaro. Shiri wanda zai rinka kawo muku irin gwagwarmayar da ake yi domin tabbatar da lafiya, tsaro da kare dukiyoyin al'umma a rundunonin 'yan sanda da ke faɗin Najeriya, da kuma nasarorin da aka samu kan fannoni daban-daban ƙarƙashin jagorancin mai girma babban sufeto janar na ƙasa, wato Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Sunana Aminu Sharif, kuma ni ne zan gabatar da wannan shiri.
A nan da na zo na yi ƙoƙarin in gansu waɗanda hukumomin da ɓangarori na jami'an tsaron rundunar wannan jiha, tsare-tsare da tsaro wanda shi shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya, wato IGP Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI ya ƙaddamar, wato wadda ake cewa lakabin Puff Adder, wato karkace kwabo.
Masu kallo, a yau muna rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wadda ɗaya daga cikin manyan rundunar 'yan sanda ce da ake da ita, wadda ta ƙunshi ƙwararrun ma'aikata a faɗin Najeriya. Ita wannan runduna tana ƙarƙashin jagorancin haziki, fasihi kuma ƙwararren ma'aikaci wanda ya kasance kwamishina na 41 a jerin kwamishinonin 'yan sanda da suka jagoranci wannan jihar Kano, wato Kwamishina Habu A. Sani PSC, wanda ake wa lakabi da Kalam Wahid. Ku biyo mu.
A nan da na zo na yi ƙoƙarin in gansu waɗanda hukumomin da ɓangarori na jami'an tsaron rundunar wannan jiha wadda aka tabbatar suke amfani da wannan dabaru wajen tabbatar an samu zaman lafiya da inganta tsaro a wannan jihar Kano. Na zauna da su kuma na ƙarfafa musu gwiwa don in tabbatar cewar sun bi wannan abin sau da ƙafa, sun cimma manufar da na ƙirƙiro wannan Puff Adder ɗin. A kasancewar kafin ma in je Bauchi, ina ɗaya daga cikin waɗanda jami'ai na 'yan sanda, manyan 'yan sanda wadda suke kula da wasu sassa, musamman na ɓangaren tattara bayanan sirri na wannan tsarin dabarun yaƙi da manya-manyan laifuka, wato na Puff Adder wadda shi Inspector General ya ƙaddamar. To ganin haka ne na ƙarfafa musu gwiwa da na zo Kano, kuma na sa su yi wannan aiki bisa ƙa'idar yadda aka tsara wannan gudanar da harkokin tsaro, dabarun tsaro. Kuma bayan haka na yi ƙoƙari da daɗa ƙarfafa tsarin nan na kyautata dangantaka tsakanin jama'a da 'yan sanda wajen inganta tsaro a wannan jiha, wato ta ɓangaren amfani da dabarun tsaro na community policing. Wajen bincike, na ga cewa duk binciken da za a yi kar ya kasance na neman hujjoji na tabbatar da wannan laifin. Su yi sake amfani da wannan binciken wajen gano hanyoyi na dabarun sirri wanda za su samu bayanai cikin wannan binciken don a ga cewar an tabbatar cewar an kai ga samun masu aikata laifuka daban-daban bayan ainihin wadda aka kama suke hannu wajen bincike. Wato a tsare-tsare wadda ake kira kamar intelligence driven kenan investigation, ba kawai evidence based na samun hujjoji na wannan case da ke gaban ka ba, sai ka amfani da wannan wajen gano wasu abubuwa kuma. Shi mai laifin da ke wurinka yana yiwa killa banda ainihin laifin da ya sa aka kamo shi aka kawo shi gare ka, ka yi bincike a kai, sai ka yi tunanin shin kafin ya zo a kama shi din da su wa da wa yake aikata laifin nan, kuma ina da ina ya aikata laifin. Killa zai zance waɗanda suke tare da shi a wannan laifin da ya sa aka kama su ba sa cikin wancan laifukan da ya a baya. Ta nan cikin baya ka samu damar sanin wasu masu aikata irin wannan laifukan wanda shi ya aiki da su a nan wadda ba sa cikin wannan. To kaga za ka karfa kuma ka faɗa bincike ka wajen waɗannan masu aikata kai ƙoƙari ka ga ka jawo. Shi yasa nake cewa dole ya zan cewar banda kasancewa ana samu hujjoji na wannan case da ke gaba, kai ƙoƙari ka samu bayanai wanda zai taimaka wajen hana wasu kuran laifuka nan. Sannan na sake dubin ta ɓangaren tattara bayanai na sirri, na da ƙarfafa musu gwiwa na amfani da wannan da kuma na'urori na zamani na inganta bincike da samun bayanai. Tsare-tsare tabbatar da tsaro na zamani na yanzu ya wuce irin dabaru da ake amfani da su yanzu. Dole an kai lokacin kimiyya wanda ya kamata ka yi amfani da dabaru daban-daban Na gano, saboda su kansu masu aikata laifin suna amfani da dabaru daban-daban da na'urori daban-daban na zamani wajen yin wannan abin na aikata laifinsu a nan. Saboda haka dole mu ma mu tabbatar cewar an horar da mutanen mu kuma mun samu kayayyakin aiki wanda zai inganta tsaro. To cikin waɗanda muke da su na kimiyya, na ƙoƙarin ga cewar bincike da kuma samun bayanai da wasu abubuwa mun faɗa zuwa amfani da na'urori na zamani wajen tabbatar cewar ya shiga cikin tsare-tsare na inganta tsaro a wannan jiha. Sannan ɓangaren ofishin shi mai sada kyautata dangantaka tsakanin 'yan sanda da jama'a, wato mai sada kakakinmu na nan na wannan jiha, wato kamar PRO, nan ma wannan ofis ɗin muka daɗa ƙarfafa su ko muka daɗa faɗawa, muka kawo ɓangaren masu amfani da social media, su ma muka jawo su ciki. Ta nan ne za mu dinga samun bayanai ta wannan hanyoyi, mu ga cewar mun inganta tsaro, kuma sun daɗa fito da manufarmu na cewar jama'a su fahimce mu kuma su san cewar da mu da su duk kusan abu guda muka sa a gaba, tabbatar da cewar an samu zaman lafiya a wannan jiha ta Kano. Sannan akwai saboda nan na.